Gangar siyasar da aka buga na shekara ta 2027 dai ta fara zaƙi. 'Yan siyasa na ta kai cappa wa takwarorinsu da nufin yin wata gangami domin cimma nasara a zaɓen na shekara ta 2027. A ɓangaren 'yan adawa, tuni dai Atiku Abubakar, El Rufa'i da kuma Peter Obi suka gudanar da wani gangami a wannan makon da muke ciki. Gangamin da suka kira ta coalition a turance, an yi ta ne da nufin tumɓuke jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027, tare da kuma yin Allah wadai da dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya a jihar Rivers.
Coalition of opposition political parties, we have reached out to our members in the National Assembly.
No legislation or constitutional amendment has changed that, so that is the law. No one, no person or authority can remove an elected official, whether governor, deputy governor, or member of the legislature.
A wannan Asabar kuwa, 22 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki, jigo a jam'iyyar APC kuma ɗan gani kashenin tsohon shugaba ƙasa Muhammadu Buhari, Gudaji Kazaure, ya kai ziyara wa Atiku Abubakar har gidansa, inda suka tattauna batutuwa da ya shafi siyasa. Sa'annan kuma ya jaddada mubayarsa ga wannan coalition da aka kaddamar.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau na kawo ziyara gurin babana domin in yi masa ziyara ta barka da shan ruwa na wannan azumi da muke ciki, wata na Ramadan mai albarka, a matsayinsa na mahaifi. Kuma na zo na kawo ziyara wurin mahaifina mai girma Alhaji Abubakar Atiku Turakin Adamawa, waziri na yanzu, wanda mahaifi ne kuma jagora. Kuma bayan na zo na samu karɓa ta daraja da mutunci daga gare shi, kuma mun tattauna akan issue na yadda Najeriya take a yau da kuma halin da talaka ke ciki na wahalhalu da yunwa da matsaloli da yadda za a taimaka wa ƙasa. Kuma mun tattauna cewar dukkan shugabanni na siyasa na arewa da har kudu a shirye muke da mu bi tafiya guda ɗaya. Duk ba magana jam'iyya ake ba yanzu, magana ake ta ina za a dosa a taimaki al'umma, a taimaki talakawa. Kuma na ji daɗi mai girma Atiku na same shi, yadda na ga ba shi ba kansa yake tunani ba, talaka yake tunani, domin ya ce min talaka farko, talaka na biyu, talaka na uku. Kuma a shirye muke da duk inda aka yanke hukunci za a bi, a shirye muke za mu bi da izinin Ubangiji. Kuma muna kira ga al'umma talakawa su ci gaba da addu'a. In Allah ya da duk tsanani yana tare da sauƙi, kuma sauƙi yana nan tafe da izinin Ubangiji. Kuma dukkan abin da kaga Allah bai yi ba, komai yana da lokacinsa. Amma alhamdulillahi, wannan ziyara na ji daɗi. Kuma mai girma a Wazirin Adamawa Alhaji Abubakar Turaki, Alhaji Abubakar Atiku ya karɓe mu kuma ya nuna min yadda a shirye suke da dukkan abin da al'umma suke so za a ɗunguma a yi abu guda ɗaya, ko a wace jam'iyya kake ko daga wace jam'iyya kake, a zo a dunkule a ƙarshe a yi tafiya ɗaya domin a samu a ci nasara. Wanda a baya ma rashin haɗin kan ne ya kawo aka samu matsaloli, wanda insha Allahu yanzu an gane, kuma da izinin Ubangiji muna kan hanya, kuma a shirye muke da duk inda arewa aka dosa za mu dosa da ƙasa gaba ɗaya da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum.